Ni na kira sunana ka zage ni, ba abin da ne maka. Ni na zage ka, na ce ma sai kai abin da nake so dole? Siyasa ba dole ba ra'ayi ba ne? Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka? Kai ka haife ni?
Ban gane ina ruwana da kai ba.
Me na da kai?
Amma zuwa kuna tallata mana abin da bai zai amfane mu ba ne ai.
Dan Uwar babanka, na ce kai ka zo ka zaɓe su dan gutsun uwarka?
Dan uwarka dai, dan uwarka dai.
Dan mai cin babarka?
Dan uwar babarka dai.
Eh? Ka sa na alkodin nace dan mai cin babarka.
Dan uwar babarka dai. Shege munafiki, dan wallahi yanzu muka fara fitowa muna tallata.
Ka alkodin dan mai cin uwarka.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Lawan Ahmed ya fito kafafen sada zumunta yake ɗora wani bawan Allah ashar, wanda abin ya jawo hankalin mutane a kafafen sada zumunta kamar Facebook da TikTok da ma Instagram, inda ake ta sharing sannan kuma ake ta yaɗa wannan abubuwan da yi. Haka zalika shi ma Aminu Jetur ya fito ya tofa albarkacin bakinsa. Bari ku ji abin da yake faruwa. Shin kuna kallon wannan abin da ya daidai ne ko kuma yaya? Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan kuma ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Ba abin da ne maka? Ni na zage ka, na ce ma sai kai abin da nake so dole? Siyasa ba dole ba ra'ayi ba ne? Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka? Kai ka haife ni?
Ban gane ina ruwana da kai ba.
Me na da kai? Me na da kai?
Amma zuwa kuna tallata mana abin da bai zai amfane mu ba ne ai.
Dan mai cin uwar babanka, na ce kai ka zo ka zaɓe su dan gutsun uwarka?
Dan uwarka dai, dan uwarka dai.
Dan mai cin babarka?
Dan uwar babarka dai.
Eh? Ka sa na alkodin nace dan mai cin babarka.
Dan uwar babarka dai. Shege munafiki, dan wallahi yanzu muka fara fitowa muna
Ka sa na alkodin dan mai cin uwarka.
To, wai kai dama Lawan Ahmad a mai Izza so, dama baka shirya ba ka fito? To wannan saƙon na kai tsaye ina turawa Dauda Kahutu Rarara ne. Dokta Dauda Kahutu Rarara, wannan da ka bashi ciyaman na Triple R, muna kiran ka kai tsaye ka tsige shi, ba zai iya ba. Saboda bai shirya wa rigimar ba, bai shirya wa siyasar ba, bai shirya wa adawa ba, ba ma harkarsa ba ce. Yaushe daren ya bare gari ya waye, dama baka shirya ba ka fito? Ka fito za ka yi siyasa ka ce ba za a ƙalubalance ka a zage ka ba? Quite alright, a lokacin da na ga bidiyon wannan Yusuf Zango inda ya kira sunan ka ya zage ka, ko ni ban ji daɗi ba. Akwai kuskure, ko babu komai ka girme sa, ko babu komai adawa a siyasance ba hauka ba ne. Ka kama sunan mutum ka ce dan ubansa ko ka ce dan kaza ɗin shi, ba daidai ba ne. Wannan ba adawa bace ta siyasa. Amma akwai adawa a siyasance normal, yadda zaka kafe mutum ka kalubalance shi akan abin da ya faɗa domin nasarar naka ɗan takaran. Kasuwa ce ta buƙata. Duk uban da kaga iya tallata wani, shi ma buƙatar ce ta kawo sa. Siyasa ba addini ba ne. A nan duniya ake cin moriyar ta, yasa duk uban da ka tallata a siyasa ya biya ka a duniya. A lahira in kun je ba abin da zai ma. Sai kun je lahira ma kaga dan siyasan da ka tallata ya cuci mutane, ya zalunci mutane, ya kashe mutane, yana wuta ma kai kai aljanna. So a iya duniya ake biyan ribar siyasa, mun sani. Amma Lawan Ahmad, ka fito za ka yi siyasa, an ɗauki ciyaman na wata ƙungiya Triple R Kannywood an baka, ka ce ba za a kafe ka a zage ka ba. Duk da bana goyon bayan zagin da yaron ya maka, ba daidai ba ne, akwai kuskure. Ko ba komai a shekara ka girme sa, kuma adawa siyasa ba da ce ka kafe mutum ka zage shi ba. Kalubalanta shine ya halatta a siyasa, ka faɗi nagartan wanda kake tallatawa, shi kuma wanda kake kalubalanta ka faɗi duk abin da zai rage masa balu a wajen mutane, amma babu cin mutunci, babu taɓa shaksiya. Akwai kalmomin da ma ba daidai ba ne ka faɗa kan ɗan siyasa, saboda yana da 'ya'ya, shi ma yana da iyaye. Amma baka shirya ma wasan ba, ka ce ba za a kalubalance ka ba. Wani irin zagi ne a duniya ba a yi wa Rarara ba? Wa ka taɓa jin Rara ya fito ya tanka masa? Kuma kullum kuna ganin nasarar da Rara ya yi, ku kuna so ku yi irin wannan nasarar, kuma ku shirya irin Rara ba, ba za ku iya ba. Sai sa ko ku zo ko kar ku zo, Rara ya yi nisan da kaf cikin ku babu wanda zai iya jurewa gwagwarmaya da kalubalanta da masifa da bala'in da Rara ya gani ya jure har ya kai matakin da yake yanzu. Kawai dan Kani so yake zama Rara. Zan zama Rara, zan gina gida irin na Rara, amma ba za ka iya juriya irin ta Rara ba. To ba za ka zama Rara ba har abada. Baka shirya wasan ba, ka zo kana daddura ma yaro a da girman ka kato da kai, me haka? Da Allah ka je Rara ka tsige gayan nan, ba zai iya ba. Ka kore sa, ka kore sa, bai ma shirya ba. Yaushe aka fara wasan? Yaushe ma siyasar ta zo? Ai ba ka ga komai ba. Me haka? Kai Allah tafi da Allah.
Da fatan dai kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da suke a tsakaninsu. To muna roƙon Allah ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya, su kuma masu son zuciya Allah ya tsaftace musu imaninsu, duk da su musulmai ne, da suna kallo yadda ake cin zarafi da kuma mutuncin wato ɗan adam, musamman ma musulmi mumini, inda ake ta wato sace mutane, matsalar tsaro ta yawa da kuma wahalar ta kayan abinci da sauransu, tsadar rayuwa. Amma duk da haka an ƙeƙashe, An yi fuska ana tallatawa don saboda wani abu ɗan ƙalilan da za a samu. To muna roƙon Allah ya tsabtace mana imaninmu kuma zuciyoyinmu. Allah ya taimake mu kuma sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Shugaba kuma Allah ya zaɓa mana nagari. Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.